Allah ya kiyaye.
Amin. Ni bari in je da Allah, ana jira na ne, shi yasa ba zan ma iya tsaya bi abin nan ba a ciki.
To shikenan, ba matsala. Ni dai ba abin da zan ce maka illa in ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare min kai annabi.
Amin amin, sarkin godiya. Ke komai sai kin yi godiya. Yawwa, kin tuna min cewar likita ya yi bayanin cewar da Allah ya ƙaurace cewa irin hayaƙi haka irin na itace na kicin da kuma abu mai haske mai ɗaukar ido sosai har zuwa lokacin da zai yi mail kuma ya sanar da cewar ba komai, zai iya mu'amalantar waɗannan abubuwan da na gaya miki.
To shikenan, in na shiga zan sanar da shi.
Da Allah kar ki manta.
To na gode.
Yawwa, sai na dawo.
To sai ka dawo. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Sai ka dawo.
Murjanatu baiwar Allah, Murjanatu ki gode Allah. Abbanki bai da kyawun hali, sannan yana da sancin zali. Baba makaho, baba makaho, baba makaho, gode wa Allah, gode wa Allah baba makaho.
Ba baya fitar tsammani a duniya, in baka musu ba za ka yi kallo. Yanzu wannan gida a ce sun nawa ne. Da ba ido he kama kama muke, ga ido yanzu ga harka ta samu duniya sabuwa. Kulwa! Ikon Allah. Kulwa! Kai! A cikin yarinyar nan albarka. Kaji?
Malam.
Karfa a ce ba gidana na shigo ba. Ina Kuluwa?
Malam, to ai ni ce Kuluwan.
Kuluwa dai Kuluwa matata.
Ai malam, ni ban ji daɗin dawowarka ba. Na fi so in gama abinci na haɗa maka salat, sannan kuma ga shawarma ina haɗa maka, so nake dama sai na gama girki na in jera maka akan tebur ka zo ka zauna ka ci.
Murya dai ta Kuluwa ce, komai gashi nan murya ce, amma fuska da jiki ba nata ba ne. Saboda matata doguwa ce kuma fara ce, ga hanci, ga idanuwa, ga gashi, ga kwalliya, amma ke a takure kamar bandar kwado. Ai kin san kwado ya sha wuta haka yake yi, ya nan ya cure ya haɗe. Yanzu saboda Allah ke yanzu a so a ce ke ce matar gidan nan, tashe zan yi da ke?
Haba malam. Yanzu dan Allah da wannan cin mutuncin kuma ka dawo? Ina murna idanuwanka sun buɗu. Za mu zo mu rayuwar mu, amma saboda Allah da Annabi ya sa ka dinga gaya min haka? Ka riƙa cewa wacce ta haifi Murjanatu. Murjanatu ai ni na haife ta, kowa ya ga Murjanatu ai ya ga kamata saboda Allah. Ai min haka nake malam.
Ke ce matar tawa kuwa? Matata na gaya miki fara ce doguwa. Ko kina magana ke ce matata, ta ina kika zama mata? Ta ina? Matata fara ce doguwa. Saboda haka ba abin da ya shafe ki da matata. Kuluwa muryar tata ce, amma surar ba ke bace.
Wai buɗewar idon nan naka da kuma cin mutunci ya buɗe idon naka saboda Allah? Wallahi ni ce. Yaya za ka kai min haka ne ko kuma gamo kai ne?
Saboda haka ki yi haƙuri da Allah. In kuma kina so in je shari'a da ke sai mu tafi. Wallahi tallahi kotu zan kai ki. Sai in kai ki kotun koli, daga ita sai Allah ya isa. In ce wata daganta kawai a gida. To ke ba kalar gidan ba ne.
Haba malam. Wai kuma yanzu kala buɗe idon naka da cin mutunci ta zo saboda Allah? Haba.
An shirya masallaci domin a yi sallah, hotel don a sha ruwa, daji an yi shi dan soja.
Baba makaho gode wa Allah, amma ba yi jin tsoron ba alkhairi ne wata
Mutanen nan sun san ƙwallo. Ƙwallo sai nasara. Ha? Ha? Zai sha bol ɗin nan fa.
hakan san babu illa sai dai ba yi jin tsoron ba.
Gol! Wallahi tallahi ya sha. Ikon Allah. To zai sha fa.
Malam. Malam. Haba malam. Malam, kana ganin likita fa ya hana kallon TV fa saboda Allah. Saboda wannan hasken Amma yanzu ka zo ka ƙura wa TV ido. Yanzu ba ka tsoron saboda Allah wata matsala ta ƙara faruwa a idon nan naka?
Dan Allah dan Annabi, ke ina ruwanki da ni? Dan Allah dan Annabi, me matsalar ki da ni? Ki kiyaye ni, ba ruwanki da ni.
A'a, ba na ce ka kalla ba ne ba. Hasken ne ai ba a so ka kalla. Amma yanzu abin da nake so da ka tashi ka je ka kwanta don Allah.
Yawwa, yawwa, yawwa. Zai shafa, zai sha, zai sha. Ha ha. Ego ya sha. Wallahi tallahi ya sha.
Malam,
Yake.
malam.
Biko na kika zo ne ko me?
Ba wai zancen biko ba ne ko wani abu. Na ga dare ne yayi ko?
Na ce ki fita harkata, wallahi tallahi zan saba miki. Zan saba miki na ce. Ya kike zuwa kike shiga rayuwata ne? Goal 2-0. Alhamdulillah. In ba ka da kuɗi ka shiga uku. Kulwa. Kulwa. Sai kin ci na ɗina mana.
A'a, ban ci ba na ajiye ne ce sai ka zo sai mu ci tare.
Kin san dai ba zan ci da ke ba. Sai dai in ci in rage miki.
Ba komai ai.
Kuma ni ba wannan ba ma. Ni ɗakuna nawa ne a gidan nan?
Ɗaki uku ne ai.
To zan auro mata biyu. Kayanki kuma ina buƙatar ki tattare ki sa a sto saboda an ce babba juju ne. Ko ba haka ba? Dan ba zan auro yara 'yan shila 'yan bana bakwai su zo su guga jigida da ke ba, ki kashe mun aure. Saboda haka ina buƙatar ɗakin nan, ina fata dai na muke adalci.
To, ba komai.
To dan saboda kin ga kin riga kin tsufa, kuma a zo gidan nan a ga kalar gidan nan, a ga kalar yara, a ga kalar ki bai ba, saboda haka ki yi haƙuri ki kwashe kayanki.
To malam, yanzu kake so in kwashi kayana ko kuma sai da safin Allah ya?
Ya sai an jima, yanzu ba an yi kusan kiran sallah ba?
Haka ne, an yi kusan kiran sallah.
To kan kiran sallah ki ɗebe mana.
An gama.
Har kina da zaɓi ne ba sai abin da in ce ba? Ban duba agogo. Saura kwata.
Alkhairi ne hakan watakila jin
Kin gamsu?
Na gamsu, an gama.
in ka ki ko ka faɗa
An gama. Lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya.
jin tsoro. Gani yake hakan san babu illa, sai dai bai jin tsoron rabba.
Oh. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai komai mai kowa. Shi ne Ubangijin da in ya ga dama zai azurta ka yau, gobe kuma in ya ga dama ya ƙwace abin da ya baka. A kullum dole mu yi masa godiya, kuma duk inda muka zauna mu yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati dubu. Kowa darajarsa yake ci. Ina Farida?
A'a, Alhaji.
Allah ya kawo mu rana. Yau girkin ki ce, ke ce mace ta biyu a gidan nan. Kuma duk hasadan mutum da gayensa, ko kwankwantu melantikata ne wanda ya kawo gaye a duniya, baturen Ingila, in ya ganki ya san kin kai mace. Ina Fauziya?
Gani.
Ke ce ta biyu, ta uku kai, daga ita sai ke a girki. Ko lata mangashka ne ba za ta nuna miki da murya ba, in kika yi magana har makogoro na yake ji yana sanyi. Saboda haka daga ta karɓi girki sai ke. Ko ba haka ba? Ina Kulwa?
Na?
Ke ce uwar gida. Ko ba haka ba? Abin da nake so, zo mu zauna, zo mu saba. A matsayinki na uwar gida, ki riƙe girmanki.
Haka ne ma.
Ki tattara shi, ki tattalin mutuncinki, ki ɗaure shi a kunkuminki.
Shi kenan. Allah ya taya mu riƙo.
Ku kuma ku mata biyayya a matsayinku na ƙannenta, kuma ƙanne ne. Kuna ji na? Saboda haka duk abin da yaran nan suka ce suna buƙata, dole a yi musu.
Ka san fa ni 'yar hutu ce, a gidanmu ba a wahalar da ni sosai, so ka sama mini 'yar aiki.
Ah to, wannan ya zo halin sauƙi, ko ba haka ba? Kulwa, yanzu tun da yara ne a ƙarƙashin ki, ɗan aikace-aikacen nan ko da irin sharan nan wani dafa indomi, ko walle kin san ni ma abocin jollof ne, sai ki karɓi aikin ki ci gaba da yi kafin har Allah ya sa su gane saboda fatar jikinsu ta gyaru.
Taɓɗijan. Ake kin kawo da sauƙi, ni kuma duk abin da na nema a gidan mu shi ake yi mini babu musu, don haka na zo gidan mijina ai miƙe ƙafafuna zan yi haka.
Dobul ta bature ƙara miki za a yi.
Haba malam. Ni zan musu girki? Malam, ka duba fa ka gani fa. Yanda suke da haƙƙi a kanka, kake da haƙƙi a kansu, ni ma fa haka nake da haƙƙi a kanka, kake da haƙƙi a kaina. Ni zan zauna saboda Allah malam in tsaya in ce zan musu girki wa'innan yaran 'ya'yan ciki na?
Ke, ki rufe min baki. Ina yi bari na bari. Ni nake da iko a kanki, ni nake da iko a kansu. Dole na sa doka kuma dole ki bi. Idan ba za ki iya ba, zan kira masu akori kura ga su nan a tasha su zo su faka su loda miki kayan ki. Ke ni fa bari in gaya miki, wannan 'yan matan wallahi tallahi ba zan yi yaran da ko babu lantarki za su haska gidan nan.
Shikenan ya wuce.
Ki duba su fa, ko kin ga sun yi kalar wahala.
Ah, dan Allah dube ki fa. Ni in ban da abin kama ni ban san ina ma ka kwaso ni ba, dan Allah dube ta fa.
Yanzu dan Allah malam ka dubi 'ya'yan ciki na. Su tsaya su dinga gaya min magana kuma duk kai ka jawo mini.
Wai bari in tambaye ki, ni yayi baya wucewa ne? Eh? Yayi baya wucewa ne? Eh? Ba a yi Nokia ba, yayinta bai wuce ba, ba a te Kano ba, yayinta bai wuce ba, ba a yi waye waye ba. To haka mace take, yayinki ya wuce, saboda haka kin zama scrap a gidan nan.
Gani yake hakan san babu illa sai dai bai jin tsoron rabba. Baba makaho murja gare ka kyauta ta rubuce kuma amana.
Ya an samu wajen hutu. Yanzu da an shiga daula. Ikon Allah. Ye?
Baba.
To, kuɗin ne?
Eh, nan 200,000 ne. Amma baba 200,000 tiyata za a mata ko kuwa?
Amma fa kin san abin da yake yawo a kundinta fa har yanzu ba a gane menene ba, kuma ba ni na rubuta maganin nan ba. Kaya yayi tsada yanzu, sirinji ma sai ƙwaya ɗaya kai 600. Ke kina kokonto cutar ki zan yi, ni fa mahaifinki ne. Ita mara lafiyar nan gyatumarki ne. Ko? Ai Allah ya rufe asiri ma da aka tsaya 200. Allah! Yanzu irin wannan sai ka jin aka ce sai waje za a fita da ita a mata da shan koda fa nawa za a ci? Ai ba a san me ba, likitoci sun rubuto 200, ai haƙuri a ba su 200. A'a, riƙe kuɗin ki ba.
Ka haƙuri don Allah baba, ni ba haka nake nufi.
Ai ba wani abu ba ne, ba za mu faɗa ba, ai ke ƴata ne, ki riƙe kuɗin ki. In na tafi gida zan ce to Kuluwa ki shirya ki mutu. Yarki Murjana ta ce ba za ta iya ba da 200 ba akan aiki.
A'a ya haƙuri. Ga kuɗin a kai a mata aikin, Allah ya ba ta lafiya.
Yawwa.
Ni ma idan mijina ya dawo zan zo.
Mijinki ya laki dai ina.
Gaishe ki.
Yaushe aka yi auren da ake fara fice-fice? Ki murtsike auren ki tona mana asiri, Allah ya rufa miki asiri, ki zaman ki, aljannar ki tana ƙarƙashin mijinki. Na zo kuma kin ba da kuɗi sako ya tafi.
Haba baba, mahaifiyata ce fa ba lafiya.
Ga saƙon kin baya, ni ba mahaifinki ba ne, ba ni ne mai jinyar ta ban kika je goyon ta zaki. Ba na so ina magana kina magana, ki mai da hankalinki dai. Haba.
Ka ce ina gaishe ta ina mata Allah ya sauwaƙe.
To, to Allah miki albarka. Ki zauna ki da'a ki bi aurenki. Ki bi aurenki fa.
Allah ya ba ta lafiya. Ina gaishe ta.
Baba makaho murja gare ka kyauta ta ce kuma amana.
Rawar ku duk ta zama iri ɗaya. Saboda haka ina son ga wace ce tafi iya rawa. Zan ajiye 20,000, duk wanda tafi iya rawa 10,000 za ta ɗauka. Kuɗi ma a ɗakin ku duk akwai, ba ku san inda suke ba, na ɓoye. Rawa za ku tsaya ku cashe, lokacin da nake yaro na yi rawa. Allah! Saboda haka zan kunna an ga wa tafi wata iya rawa.
Ke kuma fa me ya kawo ki nan? A'a, ba na ce ki wanke min ina waist ina ba ne, me ya kawo ki nan gurin? Kin wanke ne? Oh.
To me?
Kaina ciwo yake, don Allah ka bani kuɗi a siyo min magani.
Maganin nawa za ki siya?
₦20.
To ba ni da canji.
A'a, a cikin kuɗin da na baki kika yo cefane ba akwai canji ba, babu ₦50 ne a ciki?
Akwai naira.
To ki je ki ɗauka a ciki.
Ba ni da canji, in kina son kuɗi ki shiga rawa.
Shikenan.
Ai wannan sai.
Sai yara sun gani.
Yawwa, rariya muke rariya muke ji ta yi daɗi in kina so.
A'a, sai kai yaro da yara.
Ba ki da kunya. Zaki? Kin zaki ya baki 10,000 wallahi. Yau fa abin fa yayi wuya. Babu ko da tsina.
Ce yau babu zumunci.
To, amma dai an samu wani. An samu totali.
A hayye alo tsiya alo danja is fit wulaƙanci wallahi.
A bakin biya kuma isbici walakanci a gaba na, me ya faru haka?
Sarƙar gold da na siya zan yi maka ado ita ce aka sace, na duba na duba ban ganta ba.
Tab! Ashe za a sace ni a gidan dai za a saci kayan ki.
To a fito min da sarƙa ta kawai.
Ke, wa ya sace mata sarƙa?
Ai ka san wacce za ta sace.
Kuliwa!
Na?
Zo. Yi haƙuri, yi haƙuri.
Sanda zuwa ma. An da lafiya.
An ɗan yi wani ƙaramin munafurci ne. Sarƙar yarinyar nan aka ɗauke.
Wancan ga sarƙar nan a wuyanta? Ga ta nan a wuyanta.
Ce irin sarƙa.
Ga ta nan a wuyanki?
Wannan?
Eh.
To ai ni Fauziya ce ta bani ita. Da ɗan kunnenta ma yana.
A? To dakata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka je mun munafincin mata salon kin ga kanmu a haɗe kenan man ki farraka mu? To aniya ki tafi.
Ciro sarƙa. Ciro, ciro, ciro.
Ba ni sarƙa ta.
Haba malam. Idan mun faɗin magana wawa ne, ai mijinta ba wawa ba ne.
To, ke kin san rabi na ne na dama. Ke kin san rabi na ne na hagu. Ko ba haka ba, ke ba abin da kika ɗauka a jikina. Saboda haka hukuncin da zan miki, zaɓi uku zan baki. Na farko za ki kunto sarƙa ki basu. Dakata to. Ke kin cika gaggawa kamar zawayi. Haba. Ki ciro mana. Cire, cire. Kawo. Rik. To, karɓi.
Ba. Ba.
A'a, tsaya mana, kwantar da hankalinki. To, ina zuwa, ku tsaya yi hukunci mana. Abin da nake so da ke, me tsakaninmu da ke?
Aure. Har da ya a tsakani.
To, kan na ƙara ganin ki a cikin gidan. Kan na ƙara ganin ki a cikin gidan nan da ke ko me kamata kika gani. Ko me kamata kika gani kai ki ce kin sani. Ko biki wuce, ko biki gane ba. Ba zan dake ki ba, ba zan zage ki ba, matsayin ki na mun haihu da ke. Na ce ki shige. Ki za ki wuce sai an yi magana ki dinga ko ku abin da zan gaya muku kuna ji? Kuna ji na? Duk abin da aka ɗauka a gidan nan. In dai naku ne daga ₦1 zuwa miliyan 1 kowa ta yi magana zan biya. Duk abin da zo mana zo zo mana.
Murjanatu lafiya ne?
Ba lafiya.
Me ya faru?
Mafarki ne.
Amma kin yi addu'a kafin ki kwanta kuwa?
Ai.
Kin ga idan ma kin manta baki ba da Allah idan zaki kwanta ki ringa yin addu'a saboda irin wannan mafarki mafarki.
Wallahi na yi. Annabi na. Da Allah da Annabi gobe ke maka ina so in je gida.
Kar ki damu in dai wannan ne ki bari da safe sai in sa driver ya kai ki.
A'a. Wallahi.
To, ma an gama.
Wasa. Wasa.
Ah, ke kuma wace ce za ki shigo mutane gida ko sallama babu? An gaya miki nan gidan kafirai ne?
Haba Murja, haba Murjanatu. Ya za ki zo biki sanar min ba? Ya kamata ki sanar min za ki zo ai.
Abba, wa ya shigo da wayannan ƙananan 'yan iskar a cikin gidanmu? Haba Abba.
Ki mayar da hankalinki don mu ma matansu ne kamar yadda uwarki take matarsa a gida.
Kai dama a haka kake cewa Murjanatin mai natsuwa ce? Idan har da tana da tarbiyya za ta kalle mu ta ce mu 'yan iska ne?
Ya ta ce wannan ba ta sani ba wallahi ba za ta zage ku ba. Murjanatu mata na ne. Ki yi haƙuri.